الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musalli, ma'ana kurakuran masu sallah, wanda wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A darasinmu na takwas, kamar yadda muka faɗa, a wannan littafi mai albarka na Akhta'ul Musalli, yau muna 28 ga watan Muharram, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan takwas, miladiya ta 2022. Idan ana tare da mu a wancan sati, ko in ce sati 2 da ya gabata, wancan sati ba mu gabatar ba da ya wuce saboda ruwa. Muna nan muna magana akan akhda'uhum inda wudu, kurakuransu su mutane musamman masu sallah a wajen alula, akan su muke tattaunawa. Mun karanta wannan kurakurai guda uku a wannan ɓangare. A yau za mu shiga kuskure na gaba, na huɗu kenan, kurakurai a yayin yin alula. Na huɗu shine mashur raqabati aw al-unuqi. Wa mashul unuqi aw raqabati yaf'aluhu kathirun minan nas, bal innal ba'da ya'taqidu sunniyata dhalika wa yunkiruna ala man la yamsahu ala unuqihi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى الكبرى: لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على عنقه في الوضوء، بل ولا روي عنه ذلك في حديث صحيح، بل الأحاديث الصحيحة التي فيها صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يمسح على عنقه، ولهذا لم يستحق ذلك جمهور العلماء كمالك والشافعي وأحمد في ظاهر مذهبهم. وقال النووي في روضة الطالبين: وذهب كثير من أصحابنا إلى أنه لا يمسه، لأنه لا تمسه، لأنه لم يثبت فيها شيء أصلا، ولهذا لم يذكره الشافعي ومتقدم الأصحاب، ولهذا وهذا هو الصواب، وذهب الجمهور وهو رأي الجمهور. Kuskure na huɗu shine mashur raqabati aw al-unuqi, shafar wuya, shine dai raqaba ko kuma unuq din, ma'ana ɗaya ne. Da Allah yake shafar ku raqaba aw ta'amu fi yawmin zi masgab, ma'ana yanta wuyayi. To wuya shine raqaba. Yana daga cikin kuskuren wasu, idan suka zo alula sai an haɗa da shafar wuya, an wanko a wuya. An gane ko? Wannan yana daga cikin kurakuran wasu daga cikin masu sallah, wasu masu alula, a wanke ha haɗa da wuya. A gaba daga cikin koyawa ta Annabi ko sallallahu alaihi wasallam. Yace wa mashur raqabati wa mashul unuqi aw raqabati yaf'alu kathirun minan nas. Shafar wannan wuya din da yawa daga cikin mutane suna aikatawa. Bal innal ba'da, ya ce bar ma dai hakika wani sashi daga cikin mutane ya taqidu sunniyata zalik, suna kudurta sunnar hakan, cewa hakan sunna ne, ya kamata a yi. Wa yunkiruna ala man la yamsahu ala unuqihi, suna inkari ga wanda ma baya shafar wannan wuyan nasa.
Suna ganin cewa ai bai kamata a ce baya haka. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fil Fatawa al-Kubra. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Fatawa al-Kubra, mujalladi na 1, shafi na 280, yake ta lam yasih anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu masa ala unqihi fil wudu, cewa fa ya shafi wuyansa a cikin alwala, hakan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal wala ruya anhu zalik, har ma ba a rawaito hakan daga gare shi ba. Fi hadisin sahihi, a cikin hadisi wanda yake ingantacce. Walil ahadisu sahihatu, ya ce hadisai da suke ingantattu, allati fiha sifatu wudu'un nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin su akwai siffar alola annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun yamsahu ala unqihi, bai kasance yana shafa akan wuyansa. In dai hadisai ne wanda suke ingantattu aka rawaito wanda suke siffanta mana siffar alolar annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Usman ko wanda kuka karanta shi a Umdatul Ahkam, aka ce anna mai Usman ko da ajuwa du'in aka zo masa da abin alula ko ruwan alula, sai siffanta yadda annabi yake yin alula tun daga farkon ta ƙarshen ta. Da ƙarshe sai yake cewa wanda ya irin wannan alula tawa, sannan ya yi sallah raka'a biyu, la ya hadis bi ma nafsa gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ko za a gafarta masa. To kaga wanda sai yake nuna cewa hadisai wanda suke ingantattu suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikinsu akwai sifar alwala annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kasance yana shafar wuyansa. Wali haza lam yustahabu zalika jumhurul ulama, walizalika wali haza lam yustahab zalika jumhurul ulama. Saboda haka jumhurul malamai ba su sanya hakan ya zanto mustahabbi ba, abin da yake aka so a aikata. Ka Malikin, kamar Imamu Malik bai sanya hakan ya zanto abu mai kyau ba, mustahabbi, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Ahmad da Imamu Ahmad, fi zahirin mazhabihim, a cikin zahirin mazhabarsu gaba ɗaya idan ka bibiya babu wannan shafar wuya lokacin alwala. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ko kamar yadda mai aka da yake faɗa, ya tsaya inda aka umarce shi da inda aka hana shi. To shine addini, ba a ƙetare iyaka, ba a gaza iyaka. Kaka kasa abin da aka ce ka yi, sannan kaka keta abin da aka ce ka yi. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Allah masa rahama, yake cewa fi Rawdatul Talibin, a cikin Rawdatul Talibin ya ce wa zahaba kathirun min ashabina, da yawa daga cikin ashabina sun tafi akan cewa su ayyana a waye ashabina? Shafi'iyya ko su ne ashabina, inda yana cikin Shafi'iyya shi Imam Nawawi. Imam Nawawi yake cewa da yawa daga cikin ashabina, Shafi'iyya kenan, sun tafi ila annaha la tumsau, cewa wannan wayan ba a shafarsa a cikin me lokacin alola. Kaga Shafi'iyya sun tafi akan wannan, li'annahu lam yathbut fiha shay'un aslan, domin ba wani abu da ya tabbata a ciki, babu wani abu wanda yake a asali ya tabbata daga sunna cewa ana shafar wannan wuya din. Wali haza lam yadhkuruhu Shafi'i, saboda haka Imamu Shafi'i bai ambace shi ba, wa mutaqaddimul ashab, da kuma magabata wanda suke na ashabu Shafi'iyya, mutanen Shafi'iyya wanda suke cin Shafi'iyya, su ma ba su ambaci hakan ba. Wa hadha huwa sawab, wanda shine daidai, wa huwa ra'ayul jumhur, kuma shine ra'ayin jumhurin malamai, duk da cewa yana da rauni, kamar yadda ya zo yake cewa bai ko a cikin majma'ar zawaid cewa wannan magana da aka ce ra'ayin jumhur wannan tana da rauni. To amma abin da yake daidai, bai tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa an zo alwala sai an shafi wuya an haɗa da wanke wuya, tunda ba wanka kake ba ko wallantana ka ce za ka wanke wuya. Alwala dama daga ina ne? Muqaddimur ras ko na farko kenan, jabaha, goshinka za ka fara wankewa, inda yake matsarar gashinka ta asali na al'ada, wanda yake mai lafiyayyen kai kenan. An fahimta? Mai lafiyayyen kai ko wanda babu sanko a kan.
Ba da kansa ya cinye rabi ba, gashin yana ta rabi, kai sai to an ce inda gashi ya fara tsirowa, dan haka bari in fara wanko kan tun daga rabin kaina. Kaga ba na yake nufi ba ko? Asalin gashi goshi za ka fara wankowa zuwa ƙasan haɓaka, faɗin kuma daga nan kunnanka, ɓangaren abin da ya shafi kunnanka na dama da na hagu, to sai ka wanke. Banda wuya, ba a haɗa wuya. Fa'ida, amma hadisu Wa'il bin Hujr, yake cewa amma hadisin nan na Wa'il bin Hujr, wa masa zahir udunaihi, sai ya shafi zahirin wannan kunnuwan nasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa masaha raqabatahu, ya shafi wuyansa, wa batina lihiyatahu, da cikin gemunsa, bi fadli ma'ir ra's, da ragowar ruwan kai. Yace fa huwa da'ifun, hadisin mai rauni. Fihi Muhammad bin Hujr, a cikin wannan ruwaya din akwai Muhammad bin Hujr. Qala Zahabi, Imam Zahabi ya ce lahu manakir, yana da manakir, inkari inkari da yawa a kansa. Tunda dama kun san ka'idar malaman hadisi, abu ɗaya aka same ka da shi na matsala, to ba za a karɓi hadisin ka ba. Ko a ce yana da su'il hifz, mummunan hadda, ko amana takfif, haddasa akwai rauni, yana da wahami, to ba za a karɓo ruwayarsa. Ko ya zamto an same shi da wani fasikanci, a ce yana ƙarya misali, ko yana ha'inci, ko yana kaza, to da haka sai a ce hadisinsa ba za a karɓa ba, yana da manakir. Akwai inkaran da aka yi wasu wajen wasu ɗabi'unsa ko wajen abin da yake haddasa. Ya zamto sahihi hadisi sai dama ta mudabti ko mutasal sanad an mislihi gairi mu'allim wala shas. Haka ake son hadisi ya zamto ta mudabti, mai cikakkiyar hadda. Tsarin da aka kawo hadisi ɗin nan ya zamto sahihi, to ya sai ya cika su. Sannan ya zamto mutasal sanad, sanadin ya isa, ya haɗu daga sahabi ne ko daga tabi'i, sahabi, sahabi, sahabi har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a sami inqida'i ba na ruwaya. Sannan gaira mu'allim wala shas, kai zai kada ya zamto akwai illa ko kuma shazi hadisi a cikin mustalahul hadith ko kamar da kuka karanta. To wannan sai yake nuna cewa Muhammad bin Hujr aka ce yana da rauni, Zahabi yake cewa yana da manakib. Al-Bukhari wa qala al-Bukhari yake cewa fihi ba'd nazrin, a cikin sa a tare da shi akwai wani sashen duba, sai an yi duba, akwai abin da ake duba a kansa da wasu abubuwa nasa, dan haka ba za a karɓi wannan hadisin nasa ba, kamar yadda ya zo a cikin addinin khalis. Wannan shi ne kuskure na huɗu, an gane? Na biyar, kuskure na biyar daga cikin kurakuran da ake aikatawa a lokacin alwala shine adamu takhlilil asabi, rashin tsatsefe yan yatsu. In aka ce yan yatsu, yakan shafi yan yatsun hannaye da kuma yan yatsun kafa, musamman na hannun. Za mu ji bayanin malamai akan wannan. Wal kasiru min al musallina, da yawa daga cikin masu sallah, ya jahalu takhlil asabi'il yadayn, suna jahilta tsatsefe yan yatsun hannaye, suna jahiltar wannan. Warjilaini, da na kafa din. Kai limamu kuma a ɓangaren dama, ko kana sallah limamu a ɓangaren dama, ai shine a rubu. To aka ce da yawa daga cikin masu sallah ya jahalu taklila asabi yadayn, suna jahiltar tsatsife yan yatsun hannaye, warrijlaini, da na kafa. Wasu ba su san wannan ba. Wa huwa an yaghsila ma bainahuma bil ma, shine ya wanke abin da yake tsakanin su da ruwa, tsakanin yan yatsun hannu da tsakanin yan yatsun kafa. Wa huwa min tamamil wudu, yana daga cikin cikar alwala, wa isbabihi, da kyautata wannan alwala din. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa asbiqil wudu'a, ka kyautata alwala. Wanda a cikin hadisin Tirmidhi kenan ko da Ibn Majah, yake cewa sahabi ka kyautata alwala. Sannan me? Wa khallil bainal asabi, ka tsatsefe tsakanin yan yatsu. Kaga wanda sai tabbatar cewa ya zo a sunna tsatsefe tsakanin wannan yan yatsu.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukhallilu al-asabi'a bi kinsarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsatsefe ɗan yatsunsa da kinsari. Me kinsar? Wani ɗan yatsa ne kinsar? Ɗan ƙaramin ko? Shine kinsar da ɗan yatsansa ɗan ƙarami. Kowanne yana da suna. Ibrahim. Eh, ya suna wannan? Eh? Eh? A Ibrahim, daga Ibrahim kuma sai safafa ne ko? Sai mai wusta ɗin? Sai mai minsar, sai kinsar. Ko? To bikin sari ya kasance yana shafar, yana tsatsefe wannan ɗan yatsun nasa na hannu, musamman na ƙafa ma dai ko, shine sai ya sa wannan kinsar ɗin sai ya dinga tsatsefewa shi. In hannun ne dama za ka tsatsefe haka ko, kamar haka za ka sa ka tsatsefe. To shine yana tsatsefe tsakanin ɗan yatsunsa na ƙafa, asabi arjilai, ɗan yatsun ƙafarsa bikin sari da ƙaramin ɗan yatsunsa. Wa taklilul asabi fardun inda Malikiyya. Tsatsefe ɗan yatsu farilla ne a wajen Malikiya, su a wajen su wajibi ne, farilla ne. Wa yasunnu inda ghairi, amma sunna ne a wajen wasu su daga cikin malamai, ba wajibi ba ne. To amma ala ayi hal dai yana daga cikin kyautata alwala, saboda abin da za mu zo da Annabi sallallahu alaihi yake cewa wailul lil aqab minan nar, azaba ta tabbata ga digadigai da ba a wanke ba wajen alwala, da duk ma duk wata gaba da za ta bari ko lum'a wajen alwalar, to azaba ta tabbata ga wannan waje da bai samu ruwa ba lokacin alwala. Wannan shine kuskure na biyar, rashin tsatsefe ɗan yatsu ko dai na hannu ko na ƙafa. Wannan yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane. Kaga ashe abu ne mai kyau, tunda a cikin hadisi manzo Allah ya ce asbigil wudu'a wa khallil bainal asabi. Ka kyautata alula, ka tsatsefe tsakanin ɗan yatsu. Kaga umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya zo aka rawaito kuma, ko na tsallake ko, wa kana sallallahu alaihi wasallam yukallilu al-asabi'a bi khinsarihi. Manzo Allah sai ya kasance yana tsatsefe ɗan yatsunsa da wannan ɗan ƙaramin ɗan yatsa. Liqaulil Mustawrid bin Shaddad, saboda faɗin Mustawrid bin Shaddad radiyallahu anhu, yake cewa ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yukallilu asabi'a rijlaihi bi khinsari, yana tsatsefe tsakanin ɗan yatsun ƙafarsa da ɗan ƙaramin wannan ɗan yatsan nasa. Kaga ya ce ra'aitu, na gani da idansa, ba sami itu ba, ko ya ji ya gani. Kaga ruwaya mai ƙarfi ce akan abin da aka ce ka gani kuma ka ci, wanda ya fi ƙarfi akan a ce sami itu na ji. Ya danganta daga wajen wanda ka ji, ta iya wa mai amana ne wanda yake kuma siƙa ne, za ga wanda shi zamto ingantacce. To shi ne yake cewa ya ga Annabi da idansa sallallahu alaihi yana tsatsefe ɗan yatsun ƙafarsa guda biyun nan, tsakanin wannan ɗan yatsun nasa da ƙaramin ɗan yatsunsa. Wa taqlilu asabi fardun inda Malikiya. Tsatsefe ɗan yatsu farilla ne a wajen Malikiya, wa yasunnu inda ghairihim, amma yana zamtowa sunna a wajen wasu daga cikin malamai. An gane. Na shida, tarku ghaslil aqabi, barin wanke abin da yake digadigai, wannan kashin na kafa, idan sawunka ko wannan digadigan kafa ta, to rashin wanke shi wannan shi ma yana daga cikin kuskure. Wal aqabu huwa azamu mu'akhkharil qadam, shine wannan kashin wanda yake a ƙarshen digadigan kafa. Wannan kashin shine al aqaf na dama da na hagu, to shine wannan kashin. Wa akbaru izamihi ba, kuma shine mafi girman wannan kashi na kafa din, in ka taɓa za ka ji shi ko a kafa. Wa mu'zamul musallina, ya ce da yawa daga cikin masu sallah ya turkuna al-aqaba biduna ghasli, suna barin wannan digadigan nasu ba tare da wankewa ba. Ko dai saboda ita alula ita ma ana ya faki ne? Alula ko ita an ce sallah ma ana ya faki? To alula ma ana ya faki ko? Saboda ya fakin alula ita ma sai ga wani ya burbura ya tafi kawai ba tare da ya kyautata alula ba.
Ko na quratul dif da ake magana ita a sallah, tattaken zakara. Ka san zakara an kawo mai tsaba, sauri yake tattaka ya tattaka ya ci. To haka aka kira sallah wasu mutane. Kamar yadda zakara yake tattaka da sauran nan, haka zai gurgura ya sallah sai ya tafiyarsa harkokinsa, ba abin da ya dame shi. Alhali ita wannan sallah din ita ce farkon abin da za a yi maka hisabi a kai. In ta gyaru, komai naka ana sa ran insha Allah za a kau da kai, za a yi maka afuwa, a ce ka je an maka afuwa, ba sai an bincika, saboda sallah ta kyau. Amma idan ta lalace, to kuma sai an maka bin kwakwaf kenan, don ko ina sai an bincika ko ina, saboda sallah ba ta yi kyau ba. Inda sallah ma ba ta yi kyau ba, to kaga sauran abubuwa kuma ana tsammanin cewa ba za su yi kyau ba. Wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Sha'anin sallah mai girma ne sai dai ga masu tsoron Allah, alal khashi, masu kushu'i. Ba ta musu nauyi, ba ta musu wahala. Amma idan ba haka ba, wasu daga cikin mutane sai ga sallah tana wahal da su. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Idan za su tashi zuwa ga sallah, za su tashi suna kasala, ba sa so haka da za su tashi kawai ba nishaɗi, ba karsashi. Sannan yura'una nasa, suna riya ga mutane duk abin da za su ko sallah ta su. Wanda sai ga in ya ga ya tabbatar yana sallah shi kaɗai, ya ga wani ya shigo masallacin ya zauna, saboda haka muryar ma da baya yi zai gyara ko ya gyara karatunsa, ruku'insa ma yi mai kyau, sujjadarsa mai kyau, a halin kuma da barbara yake kafin wani ya shigo ya gan shi na sallah. To kaga akwai matsala ke. Duk abin da za mu a bayan gidan mutane, to ya zama to haka shi yadda muke yin sa a gaban mutane kenan, kada mu bambanta. Ka yi abu saboda Allah, kada a yi riya. To shine aka ce wannan yana daga cikin wa muzamul musalli da yatrukuna al'aqaba biduna ghusl, ma'ana biduni ghusl. Da yawa daga cikin masu sallah suna barin wannan da ɗaliban ba tare da wankewa ba. Wa huwa amrun kalalun, ya ce al'amari ne wanda yake mai girma. Saboda me? Wala yasihu alwudu illa bi ghuslihima. Alwala ba ta inganta sai ta hanyar wanke su. Kaga ai al'amari ne mai girma. Abinda za a ci idan baka yi shi ba alwala, to kaga ai abu ne mai girma. Idan ba alwala kuma babu sallah. Li qawli Ibn Umar, saboda faɗin Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, ya ce takhallafa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan bace mana daga gare mu, ya fata daga gare mu, mun rasa shi a cikin tafiyarsa. Wata rana ana cikin tafiya, da muka rasa shi muka yi ta nema, muka yi ta nema, fa adraknahu, sai muka riske shi. Wa qad arhaqna, ay akharna al-asr. Hakika mun jinkirta sallar la'asar a wannan lokaci, lokacin la'asar ya dan ja. Sai ki tafa da anna na tawaddau, sai muka dinga yin alola, wa namsahu ala arjulina, muka dinga shafa kafafuwan mu kawai saboda sauri a zo a yi sallar la'asar, tunda lokacin ya ja ya kure. To sai muka dinga alola da sauri da sauri. Da muka zo wanke kafa, sai muka dinga shafawa kawai, muna shafa kafa, muna shafa kafa. Wana bi a'la sautihi, sai ya kira da sautinsa mafi ɗaukaka, ya ɗaga murya yake cewa wailun lil aqabi minan nar marratayn aw thalatha. Azaba ta tabbata daga wuta ga digadigan da ba a wanke ba a lokacin alola. Ya faɗa su biyu ko su ya faɗi wannan. Kaga shi dole mu kula, idan ya zanto idan muka zo wanke kafa, duk inda yake yayi yana da wani kwarmi ko wani waje wanda yake ya tattare a kafa, mu yi ƙoƙari mu ga mun sadar da ruwa zuwa ga wannan wajen. Musamman da galiban kafa din yana da wuyar sha'ani, idan ba ka sa ruwa sosai ba, ba zai wanke. To a ranar alƙiyama da wuta za a wanke maka wannan wajen inda kake bari ruwa baya taɓawa a lokacin alwala ko wanka. Idan ka zo wankan janaba, nan ma jikinka baya gamewa. Yana daga cikin wajibin wanka at-ta'mim, game jiki da ruwa. Shine aka ce ta'amim, shine yana daga cikin wajibin wanka. Kamar misali akwai sifatul ijza da sifatul kamal. Siffa ta isarwa wacce ta isan maka, kamar ka je ka fada cikin kogi kawai ka wanke ko ina, ya isan maka kai wankan janaba, matuƙar dai ka shaƙa ruwa a hancinka da bakinka, ko ka tsaya shawa duk ruwan ya zuba a jikinka ko ina ya jiƙa jikinka, ko da baka cuɗa ba, Wannan ɗaya ruwan ya taɓa ya jiƙa maka fatar ka, ya wanke maka fatar ka, shikenan wanka yayi. Amma sai ka shaƙi ruwa ka zuba a hancinka da bakinka, shikenan. Wannan ita ce sifatul ijza. Akwai sifatul kamal, shine kamar yadda wanka ya zo a sunna, za ka yi alwala, za ka yi tsarki, za ka yi waye, ka wanke kanka sau uku, ka raba jikin na dama da na hagu, ka wanke kafa. Wannan shi ne wankan da yake sifatul kamal, sifa ta kamala. To a nan ma aka ce to azaba ta tabbata ga inda yake an bari a lokacin alwala ba a wanke ba, lum'a kenan. Lum'a ko inda zai zamto ka bar shi wani wani bai samu ba, ko a hannunka ko a ƙafarka ko wane. Idan ka samu ka gama alwala, sai da ka gama sai ka ga wani waje bai wanku ba, to sai ka je ka wanke iya wajen. Idan kai sallah da wannan sallah ba ce ba, sai ka je ka wanke sannan ka canza sallah. Wanda shine kaida. An farka? Wannan shine kurakuran da wasu mutane suke yi, ba sa kyautata alwalarsu. Wani matan a wajen tsarki shikenan al'amarin ya rushe gaba ɗaya, bai tsarki mai kyau. Da ya shiga ban ɗaki sauri yake yi fitsarin ya fito, ba zai bari ya gama ɗigewa ba. Wani yana tashi ragowar kuma sai ya zubo a wandansa, ragowar da bai gama yi ba. Kaga tsarki bai yi ba, in ya zo ya alwala ba ce ba, in ya zo ya sallah ba ce ba. Kaga shikenan babun batilu ko shikenan ya tashi da a tutar babu. Saboda haka sai muna kula sosai, musamman sallah ɗin nan al'amari ne mai girma, mu kiyaye sallah. Kamar yadda nake shan faɗa, ita sallah ɗin nan saboda muhimmancinta, dukkanin ibadu da aƙida da sauransu, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 10 yana karanta da aƙida, sannan shekara 13 da sauransu aka yi ta karanta da sauran sha'arar Islam, abin da ya shafi addini. Komai za a turo mala'ika da wahayinsa ya zo ya manzo Allah ya taso daga can, daga wajen Allah ya zo ya mai wahayi. Amma ita sallah ba a turo mala'ika. Manzo Allah da kansa ya tashi ya je mai ya gana da Allah ya sama ya zuwa sama, sama ta bakwai ko? Lokacin da ma suka je mala'ika ya ce inda Sidratul Muntaha, nan ya tsaya kawai, shi ba zai iya karasawa ba, ya gana da Allah. Sai da ya je fada Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to an fallanta salloli guda 50 akan al'ummarka a rana, tun daga safe har zuwa dare, sallah 50 za a yi. Sai ya zo ya game da Annabi Musa ya ce koma a rage maka, na gwada bani Isra'il ba za su iya, al'umma ba za su iya. Yanzu biyar ɗin ma wani ko fama ake yi baya yin ta, wani sai ga sai ya zo da bayan isha zai haɗe ta, sai ya haɗa a zahar, la'asar, magariba ko ai da a lokaci ɗaya. To kaga da an samu matsala kenan ko da yawa mutane da sun yi ridda. Aka zo aka rage biyar, ya ce ta koma 45, sake zuwa ya haɗu da shi ya ce ta sake komawa a rage ma, ta yi musu yawa. Aka rage biyar ta koma 40, haka aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, har sai da ta koma guda biyar ɗin nan da kuke gani. Ya ce sake koma, ya ce ba zai koma, yana jin kunyan Allah Maɗaukakin sarki. Sai aka bar ta guda biyar a rana, akwai azhar da asar, magriba, isha da asuba, kowanne da adadin rako'in da ake yi. Kuma Allah ya ce ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Allah baya canza zance. Idan kai sallah guda biyar ɗin nan za a baka ladan sallah 50, tunda shi ne abin da aka fara faɗa a farko. Saboda haka sallah tana da muhimmanci saboda girman ta, har sai da manzo Allah ya tashi ya taka ya je aka yi mi'raji da Isra'i. Mi'raji, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, shine Isra'i. Daga masallacinsa zuwa Masjid al-Aqsa na Qudus kenan ko? Daga nan kuma na masallacin ya tafi ya mi'raji. Al-i'raj shine ya hau daga saman duniya zuwa sama, daga duniya yi sama kuma akan buraka ɗin nan kamar yadda aka tafi da shi. Yayi sama, yayi sama, yayi sama, har sai da ya je gana da Allah madaukakin sarki, aka fallanta wannan sallah din, ya dawo kuma ya ba da labarin ta ga al'ummar sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na shi yasa aka ce azaba ta tabbata ga digadigan da ba wanke ba a lokacin alwala ko wanka, azaba ta wuta. Manzo Allah ya maimaita har sau biyu, har sau uku, ko sau biyu ko sau uku ya maimaita. Wannan shi ne kuskure na shida. Kuskure na bakwai, al-inkaru ala man yaghsilu udwahu marratan aw marratayn. Inkari ga wanda yake wanke gabarsa So ɗaya ko so biyu. Wani shi bai san ana alwala so ɗaya ba, wani bai sani ana yi so biyu ba, ya ɗauka kawai alwala so uku uku ake yi. In ya ga wani yana alwala so ɗaya sai ta ai ba alwala, akwai sauran alwala ba ta cika ba, ko saboda rashin sanin wannan. Za ka iya yin alwala so ɗaya ɗaya, komai ka wanke shi so ɗaya, wanke hannu, kurkurar baki, shaƙar ruwa, waye, duk za ka iya yi so ɗaya ɗaya. Za ka iya yin alwala so biyu biyu, ka wanke kowace gaba nan ma so biyu. Za ka iya yin alwala so uku uku, kowace gaba so uku. Wannan shine ƙa'ida, duk ya zo a cikin Bukhari ruwayoyi. Sannan akwai ruwa da kuka in ba ku manta ba kun karanta a cikin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, da ya zo wanke hannu sai ya wanke su biyu, an gane ko? To sai wanke su biyu, sauran kuma duk su uku. Wannan shi ma ya tabbata, ya zo a sunna, za a iya yin wannan. To daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane shine inkari ga wanda yake wanke gabarsa ta alwala so ɗaya ko so biyu. Wa sunnatu allati jara alaiha al'amalu inda sawadil a'zam min al-musallina, ya ce abin da yake sunna wanda ya gudana a kansa, ma'ana wanda aiki na da yawa daga cikin masu sallah shine allazi wa sunnatu allati jara alaiha al'amalu, sunna wacce aiki ya gudana a kanta inda as-sawadil a'zam, a wajen da yawa daga cikin masu sallah, min al-musallina kenan, huwa ghaslul udwi thalathan, wanke gaba so uku, shine abin da yawa daga cikin mutane suka tafi a kansa, mutane abin da suka fi sani kenan. Wal kathiru minhum yunkiruna ala man yaghsilu udwa al-wudu'i marratan wahida. Da yawa daga cikin su masu sallah akwai wanda yake inkari ga wanda yake wanke gabarsa ta alwala so ɗaya, wani sai masa inkarin wannan, aw marratayn ko so biyu, litiqadihi ana zalika naqsun, saboda kudircewarsa wai hakan yana daga cikin tawaya ta alwala, wa annahu ghairu thabit, kuma cewa hakan bai tabbata. Walaqad warada an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, hakika ya zo daga Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas, Allah ya kara da a gare su, kala ya ce ala unabbiukum bi wudu'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku saurara, shin yanzu ba zan ba ku labarin alular annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Fata wadda marratan marratan, sai alula su ɗaiɗai su ɗaiɗai. Kaga sa yanzu ya ba su labarin alular annabi. Yana daga cikin alular annabi yadda ya koya musu sai komai su ɗaiɗai wannan gaban alular, kamar da wani hadisi ya zo a Bukhari da sauran hadisi. Wa bi hadis Mu'az radiyallahu anhu, a cikin hadisin Mu'az radiyallahu anhu ya ce kana sallallahu alaihi wasallam ya tawadda wahidatan wahidatan, waccan marratan marratan, waccan wannan kuma wahidatan wahidatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin alwala su ɗaiɗai su ɗaiɗai, wasnataini wasnataini, da so biyu so biyu, wasalasan wasalasan, da so uku so uku, ko da so uku, ko wanda ya gaba ya wanke su uku. An gane ko? Duk wanda kai kuma matuƙar dai ko ina zai jika gaban nan da ake buƙata, kuma ko ina zai samu ruwa, in dai ka wanke ko da su ɗaiɗai ne, alwala ta isa maka, ta wadatar. Wannan hadisi a Tahawi ya kawo shi a cikin Sharhul Athar. Sannan yake cewa wa fil hadis, a cikin hadisi da ya gabata ya ce mashhuratu ma'ana mashru'iyyati ghasl al-udi marratan aw marratayn aw thalatha. A cikin hadisin da muka karanta yanzu ya ce akwai mashru'iyyati ghasl al-udi wa ma'ana udi marratan, akwai shar'anta wanke gaba su ɗaya, aw marratayn ko su biyu, aw salasatan ko su uku, ya halatta, an shar'anta wannan. Kullu zalika kana yaf'aluhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkanin hakan annabi sallallahu alaihi ya kasance yana aikatawa. Duk wanda aka yi ya tabbata daga koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Wannan shine kuskure na bakwai daga cikin kurakuran alwala.
Wanda wasu daga cikin mutane suke gabatarwa. Sai kuskure na takwas. Al-israfu fil ma'i, barna a cikin ruwa a lokacin alola. A wannan zai alola sai ya barnatar da botiki guda wajen alolarsa. Wani wankansa kuma dama ai botikai ne kala-kala. Akwai botiki na daban, saboda yawanci abin da yake sawa wannan yake faruwa kokwanto. Akwai wanda in zai yi alola ko wanka, bakin famfon ma sai ya wanke shi, sai ya wanke shi. Sannan kofin da zai ɗebi ruwa sai ya wanke shi, botikin sai ya wanke shi, ban ɗakin da zai wankan sai ya je ya wanke shi. Duk sai ya ɓata lokaci. Sannan sai ya wanka da kamar botiki biyu ko uku. Kaga ba a san ɓarnar ruwa, baya daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadari ya taso sosai? To, hadari ya taso ko? Bari a ƙarasa wannan, za a iya ƙarasa? Al-israfu fil ma, barna a cikin ruwa lokacin alola ko wanka. Wannan yana daga cikin abin da yake na kuskure. Wa huwa adatu mu'zamil musalli. Yace wannan yana daga cikin al'ada da take da yawa daga cikin masu sallah, al'ada ce tasu. Wala yaslimu min hadha al-khata'i illa nafarun qalil. Ba wanda yake kuɓuta daga cikin wannan kuskuren sai mutane wanda suke yan kaɗan. Walaqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance al-qudwata wal uswata. Abun koyi da abu ɗaya ne ko al-qudwa wal uswa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qudwa abun koyi. Yace to hakika annabi ya kasance abun koyi ne fil iktisadi fil ma, a cikin menene economy ko tattali, ko abun koyi ne a cikin tattali wajen ruwa. Shi manzo Allah shine al-iqtisad, wannan tattali a cikin wannan amfani da ruwa. Fa kana sallallahu alaihi wasallam yagtasilu bis-sa'i. Annabi sallallahu ya kasance yana yin wanka da sa'i ɗaya. Menene sa'i ɗaya? Eh, muddannabi guda nan guda huɗu shine sa'i ɗaya, kamar yanzu ka ce kwano ɗaya ko shine kwano ɗaya da ake auna masara ko shinkafa a yanzu. Na? Eh, wannan abin da sa'i ɗaya da ake muddannabi guda huɗu shine sa'i ɗaya. Na? A ba rabu rabi. Oke, shi muddannabi ɗin da kake magana? Eh, zai kamar rabu rabi kenan ko? Rabu rabi.
Amma malam yawansa ai girma girma ne, akwai wanda za ka can faceci ne.
A'a, to ai ka san akwai wanda aka haɗe shi gaba ɗaya. Babban kenan mai cin kwano, mai cin muddannabi guda huɗu. Eh, mai kamar kwano ɗaya an yi shi. Akwai kuma normal wanda yake guda ɗaya. Kai in ma babu masu ta cikin tafin hannu guda biyu shine muddannabi ko? To amma tafin hannu wanda yake mai faɗi. Kamar na eh ba wanda yake mara faɗi.
Amma yawanci talakawa da ba tafin hannu ake. Yawanci wallahi da tafin hannu suke tafin
Ga ai tafin hannu wani ɗan siriri, wani ɗan ƙarami ne ko?
wanda yake
Wani ɗan kaɗan ne tafin hannun nasa.
kwata ke.
To sai a samu wanda yake na tsaka tsakin mutane, wanda yake mai girman tafin hannu ko? Kaka ce to kana da yaro, zai ku zo ka auna mu a fitar da zakatul fitr. Hannun yaro ɗan ƙarami a auna, to ka so zuciya, ka yi son zuciya. To aka ce yana wanka da sa'i ɗaya, da shi kake? Da sa'i ɗaya kake wani wanka? Eh? Ko da ba wankan sabulu, wankan tsarki. Buta guda ai za ta yi irin 5 liter ɗin nan ko? 5 take ko? 5 ce ko 3?
Ai wanda kowa ya kan motoci guda biyu aka ba su.
Ko ce? Eh, 5 ce ko? Ai za ta ishe ka. Kai ma yawa ma.
A rabin bokiti ne malam.
A 5 eh?
Rabin bokiti ɗaya su guda shida.
Rabin botiki ka yayi yawa. A koma a dinga iktisadi ko a dinga tattali. A dinga tattali zai ishe ka in dai wanka ne na wancan. Ai ba wani sabulu za ka sa ba, ya ishe ka buta ɗaya ta ishe ka. Babban buta ba ƙaramar ba. Sai dai ɓarna kake kuma. An gane? To shine annabi yana wanka da sa'i ɗaya. Wa yatawadda'u bil muddi, yana yin alola da muddannabi guda ɗaya. Shine kamar wannan muddannabin da ake aunawa, to cikinsa da shi yake alola. Wata ruwaya aka ce yana yin wankan da kamsata amdad, yana ɗan ƙara sa'i ɗaya da muddi ɗaya, maimakon muddi guda huɗu, to sai ya zamto muddin nabi guda biyar wani lokacin, ko dai guda huɗu ko guda biyar.
Yace wa allamana annabi sallallahu alaihi wasallam haddal wudu, annabi ya koyar da mu iyakar alwala. Wa nahana anil israf, ya hana mu akan yin barna fi gairi mawdi'in, ba a waje guda ɗaya ya hana ba, wajaje da yawa. Fa an Amr bin Shu'aib, an karɓo daga hadisi daga Amr bin Shu'aib, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda a gare su. Qala, ya ce ja'a arabiyyun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wani bakawai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'aluhu anil wudu, yana tambaye sa akan alula, ya ya kamata ya alula. Fa arahu salasan salasa, sai ya nuna masa alula ya dinga yi so uku uku, duba da cewa shine haddin alula na ƙarshe, so uku uku, ko dai ka sauko ƙasa so biyu biyu, ko ka sauko ƙasa so ɗai ɗai. Wannan balaraban ƙauye da ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam akan alula, sai ya nuna masa alula ya yi so uku uku. Thumma qala, sannan ya ce hazal wudu, ya ce wannan alwalar da kake gani da na koya maka nace ka yi so uku uku, wa man zada ala haza, wanda ya kare akan haka daga ukun nan, faqad asa, a hakika ya munana, wata adda, ya ƙetare iyaka, wa zalama, yayi zalunci. Aka ce zalunci shine ya ma'ana ya ɗauki abu ya kai shi ba a mahallinsa ba, ya ɗora abu ba a mahallinsa ba, to shine abu da ake. Wannan hadisi hadisi ne hasan, Abu Dawud ya fitar da shi da Ibn Majah da kuma Nasa'i da Ibn Khuzaimah. Kaga an ba mu haddi kenan. Yake cewa wanda ya kare akan haka ya munana, ya ƙetare iyaka, sannan ya yi zalunci. Yace a cikin hadisin fihi zajrun liman yasrifu fil ma'i duna fa'ida. A cikin wannan hadisi akwai tsawa da aka yi ga wanda yake barna a cikin amfani da ruwa ba tare da wata fa'ida ba. Amma idza kana wujidatul illa, ya ce amma idan aka samu wata illa wadda'i lizalika, da kuma abin da ya kai zuwa ga aikata hakan, ayi alular sama da uku, a wanke su hurhudu ko so biyar biyar, saboda wata illa da aka samu ko kuma wani abu da yasa za a yi hakan. Sai ya ce ka ta'alluqil wasiki, kamar misali ratayuwar datti a kafan mutum ko a hannunsa, in ya wanke su ukun ba zai wanku ba, to sai ya ce wani wanke su huɗu ko so biyar biyar. Kaga ad-darura tubihul mazura, larura ce ta sa ya wanke fiye da uku saboda dattin da yake a jikin kafarsa, awon najis ko najasa. To sai ce in aka samu wannan, fala ba'sa bi ghaslihi aksara min salasa marrat, babu laifi dan an wanke wannan gaban alolan sama da uku idan aka samu wata illa da ta sa aka yi haka, saboda wani uzuri na wannan dattin da yake a jikin mutum ko kuma wata najasa, idan an wanke so biyu ko so uku ba zai isa ba, dan an ƙara an wanke so huɗu ko so biyar ko sama da haka, wannan larura ce ta sa aka halatta wannan, babu laifi a cikin wannan. An fahimta? Za a tsaya nan ko saboda hadari kuma lokaci yayi. Za mu tashi akan kuskure na tara insha Allah. Allah ya kai mu lokaci na gaba, sati mai zuwa. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka taimake mu, ka amfana da mu abinda muka karanta, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda yake na kuskure Allah ka yafe mana. Sharri da musiba da abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu, kashe-kashe da kama mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo ɗauki, Allah ka sa ka kawo ƙarshen wannan al'amura baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu aljanna. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.